In kana tuhuman an maka sihiri, ka je ka karanta Fatiha. In ka karanta ta gaba ɗaya, ka karanta ka tofa ta a ruwa. Kana iya karanta ta kafa ɗaya ko kafa uku ko kafa biyar, ya zanto dai witiri, odd number, ma'ana wanda yake ba shi da kishiya. Sannan ka karanci ayoyi biyar na farkon Bakara, ayoyi guda biyar. Sannan a cikin Bakaran hawa yau ka je ka karanta aya ta 102, wattaba ma tatlu shayatin. Sannan a cikin Bakaran hawa yau ka je ka karanta aya ta 255, wato Ayatul Kursi kenan. Sannan a cikin Bakaran hawa yau ka je ka karanta ainihin Amanar Rasulu, ƙarshen Bakara kenan, wato har zuwa ƙarshe, aya ta 287 abin nan da biyar zuwa ta 86, ka karance su. Sannan sai ka shiga cikin Arafi, ka nemi aya ta 118 zuwa ta 122 a cikin Arafi. Sai ka gurgusa ka tafi Suratu Yunus alaihi salatu wasalam, ka karanta aya ta 81 zuwa ta 82 a cikin Yunus. Sannan sai ka gurgusa ka tafi cikin Taha, ka karanci aya ta 67 zuwa ta ainihin 70 a cikin Taha. Sannan sai ka gurgusa ka tafi cikin Suratul abin nan Mu'minun, ka karanta ƙarshenta, aya ta 100 da ainihin 15 zuwa ta 118. Sannan sai ka ƙara, kana iya karanta farkon Safat, aya ta 1 zuwa ta 10. Kana iya karanta farkon Yasin, aya ta 1 zuwa ta 10. Sannan sai ka gangara can Suratul Hashir, ƙarshen ta gaba ɗaya, huwa Allahu allazi la ilaha illahu, aya ta 22 zuwa ta 24, ƙarshen Hashir. Sannan sai ka karanci Ikhlas da Falaki da Nasi. In ka karanta ayoyin nan gaba ɗaya ka tofa a ruwa, sai ka nemi ganyen magariya wanda za mu ganta itaciya ce mai ƙaya. Ka nemi guda bakwai ɗanyu. In ka same su, sai ka kirɓa su tsakankanin dutse da dutse, sai ka sa a ruwa ka sha, kai wanka. Da yamma ma haka, gwargwadon yadda sihirin ya kama ka. In Allah ya yarda, in ka lazumci wannan, ba sai ka je.